'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Labarin Da'awata, shirin da yake gayyato muku manyan malamai saboda tattauna irin gwagwarmayar da suka yi wajen kira zuwa ga addinin Musulunci. A yau ma muna tare da manyan baƙinmu wanda muke tattaunawa da su akan labarinsu, wanda a hannun dama na ina tare da Malam Abba Adam Koki, babban malami a jihar Kano da kuma tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda suka yaye manyan malamai da muke ganin su da kuke ganin su a fagen da'awa yanzu. Sannan kuma ɗaya ne daga cikin membobin kwamitin shura na jihar Kano a tarayyar Najeriya. Malam, muna marhabin da kai. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sannan a hannun damansa kuma ina marhabin da Malam Abubakar Umar Musa Kandahar. Shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu wanda suka jima suna da'awa. Sannan kuma sun yaye da yawa daga cikin ɗalibai wanda suka zama malamai manya kuma suke gwagwarmayan da'awa yanzu muke ganin su a wurare daban-daban. Sannan shi ma ɗaya ne daga cikin manya-manyan mambobi na kwamitin shura a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Malam, muna marhabin da kai.
Masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan kuma kuna tare da naku Sani Musa Magawata, wanda zai jagoranci gabatar da wannan shiri, musamman ma masu kallon mu a gidan rediyon mu na Salam Africa mita 104.7 a jihar Kano da kuma gewayenta. Malamai, ina sake da marhabin da ku. Ba shakka masu kallo suna bibiya kowane lokaci idan aka yi gaba aka tsaya a wani wuri, suna tunatarwa cewa fa an tsaya wuri kaza, ya ta kaya a wuri kaza. Musamman ma malam, a labarin da kake bayarwa na Malam Sheikh Ismail Idris, irin siffofinsa, salon wa'azin shi da kuma tasirin da ya maka a fagen da'awa. A lokacin Izala ta zo kuma ana wa'azi akan yaƙar bidi'a, wanda za ga wani lokaci ana amfani da yanayi da kuma usulubi wanda ana siffanta shi kamar ana zafi sosai. To shi yake cewa a lokacin wannan zafin wa'azin na shi Sheikh Ismail Idris yana da zafin wa'azi, sannan ya kai ya yi tasiri a wurinka a da'awarka?
To, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kamar yadda ake faɗa cewa a wannan lokaci malam yana da zafi ko zafi wajen wa'azi ko da'awa. In ka kalli farko-farkon wa'azin da farko-farkon fitowar da'awar, wato wanda ba su fahimce ta ba, ba zan ce maƙiya ba don da yawa akwai rashin fahimta ne. Akwai kuma wanda suke ga la'alla rayuwarsu ce ko abin da suke kira ko suke a kai na malanta, wannan ya zame musu shine kamfaninsu na cin abinci, cewa wannan da'awa za ta rusa musu kamfani. To yadda suke faɗa dangane da ita da'awar sunna ko da'awar izala a wannan lokaci, suna faɗin maganganu masu kaushi da zafi waɗanda suke mafi yawancinsu ko kace 95 ba gaskiya ba ne, musamman a matsayin da'iya ko mai da'awa wanda zai kira mutane zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan fahimtar magabata, a dawo a bauta wa Allah kamar yadda Allah ya ce, kuma a keɓe Allah da bauta shi kaɗai, kada a yi shirka, a nisanci bidi'o'in da za su lalata ibada. Za ka ga cewa irin waɗancan malamai wanda suke ga ko za a rusa musu malantarsu ko tafiyarsu ko aƙidarsu, abubuwan da suke faɗa abubuwa ne masu zafi. Dole a wannan lokaci da'awar za ka ga tasowarta ita ma da zafi, yanayin ne da buƙatar da halin da ya kasance sai an yi hakan. Ta yiwu irin wancan raddi da yawancin yanayi, za ka ga da yawa a rayuwa ta yanzu an samu canji ƙwarai da gaske, saboda yanayin yadda yanzu ake fuskanta ko aka fahimta akan wancan lokaci na farko. Wancan lokaci dole kowane society ko kuma kowace al'umma ko kowane gari ka je sai ka yi masa irin yaren da zai fahimta. Musamman idan muka kalli tarihi ko sirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu a Makka shekaru na da'awa, ma'ana na annabta da manzanci da Allah ya bashi, shekaru 13 na farko a Makka. Mutanen Makka me aƙidarsu a wannan lokaci? Zaka ce wasaniyai ne, gunki suke bautawa. Dole duk da'awa zaka ga in ka kalli Alƙur'ani ka kasa shi gida uku, za ka kaso biyu cikin uku ana ƙoƙarin ilajin a dawo da su su san Allah su bauta masa, domin ga Ka'aba ga gumaka wajen 360 adadin kwanakin shekara, wasu a gefen Ka'aba, wasu a saman Ka'aba, wasu ma a ciki. Dole a wannan lokaci wannan society abin da suke inkarinsa, suna inkarin a bauta wa Allah shi kaɗai, suna inkarin wannan, suna inkarin ya mutum zai mutu ya riɓe ya rididdige ya zama ƙasa, kuma a ce akwai ranar da za a dawo da halittarsa don a yi masa hisabi da abin. Sai ya kasance usulubin da'awar a wannan lokaci ana ƙoƙarin ilajin wannan mas'ala, mutane su fahimci gaskiyar aƙidar kaɗai ta Allah da ibada da kuma wato tashin alƙiyama tabbas akwai shi, abin da mutanen Makka ko mushrikan Makka suke inkari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya hijira ya koma Madina, societin Madina mafiya yawan su Yahudawa ne, kuma sannan akwai ƙabilu ko wanda dukkaninsu kakanninsu ɗaya ne, Ausu da Khazraj. Can kuma ga Yahudu Banu Qainuqa, ga Yahudu Banu Nazir, ga Yahudu Banu Quraiza, da aƙidarsu Yahudawa ne. Kaga yanzu society ya canza, irin da'awar da Allah manzon Allah ya a Makka sai ta samu canji a Madina. Sannan cikin sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika zuwa waɗansu ga gurare, musamman mu ba da misali da wuri ɗaya kamar Sab al-Yaman. Sab al-Yaman wanda sai ka wanda zai taho daga Madina sai ya shigo ta cikin garin Makka, sannan ya yanka ya kudu ya ɓangaren wato Yaman kenan. Mutanen Sab al-Yaman ɗin nan mutane ne su kuma sun sha bamban a aƙidar su da aƙidar mutanen Makka. Mutanen Makka wasaniyai ne, gunki suke bauta. Mutanen Sab al-Yaman Kiristoci ne. Su suna da addini na Kiristiyaniti, kuma suna da daularsu da suka kafa wacce take da tsari na daula wacce ta sha bamban da ta Makka. Wato suna da sojoji da 'yan sanda da mulki, amma suna da addini na Kiristiyaniti. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai tura Mu'azu bin Jabal zuwa shi Sab al-Yaman da da'awa, sai ya ce masa mi? Falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadati an la ilaha illallah. Saboda mi? Saboda kaga irin da'awar da take a Makka ba irin ta za a yi a Sab al-Yaman ba. To kaga in ka kalli wannan yanayi da yadda abubuwan suke da yanayin garurruka daban-daban, musamman a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, da yadda ɗariƙu suke kowace jiha, da irin yadda aka karɓi ɗariƙa, da irin yadda take tasiri ko rashin tasiri daga wannan jiha zuwa wannan jiha akwai bambanci. Ya danganta, wata jihar kafin a shiga an san zafin da yake na aƙida a ciki da irin mummunan tasirin da malaman waccan aƙida suka yaɗa na ɓaci da wasu abubuwa da suke faɗa, ko ma a ce idan masu wa'azin nan sun zo an kafa tebiri ko an sa mimbari za a yi wa'azin Izala, to iya gudunka iya ladanka, kar ka tsaya ka saurara. Kaga duk wannan wani abu ne in kana kallon tarihin musulunci ko kana karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga irin waɗannan abubuwa duk sun faru a baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa ƙofar Ka'aba ya yi sallah ya karanta Alƙur'ani, me suka ce? Wa qalu la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. In manzon Allah yana karatun Alƙur'ani a zo a yi hayaniya a yi ihu, da sai idan aka bari sai a ci nasara. To akwai wurin da za a ce in an zo wa'azi da Allah a tashi wa'azin ko kafin wa'azin, ko a hana yiwuwarsa, ko a haɗu da masu mulkin wannan ɓangare a ce ma wa'azin ba zai yiwu ba bacin an ba da dama. Wanda kuma a tsari na ƙasa dole idan za ku iya, kamar yadda na faɗa a mataki na farko, duk abin da za a yi ya zama in akwai doka ta ƙasa, dokan nan inda bata saba Allah ko manzo ba, ku bi wannan doka don a samu zaman lafiya. Sai ya zama a mataki na ƙungiya ta ƙasa a wannan lokaci da ma jihohi, duk jihar da za a yi wa'azi Kafin a yi wannan wa'azi, jami'an tsaron da suke wannan jiha, tun daga kwamishinan 'yan sandan wannan jiha da ma local government ɗin da za a yi wannan wa'azi, shi DPO local government ɗin, ita ƙungiya za ta tura a rubuce. Ba neman wa'azi, ba neman izini take ba, sanarwa: a matsayin ku na jami'an tsaro, muna sanar da ku rana kaza za mu zo za mu yi wa'azi. Idan aka ce neman izini, kaga idan ba a bamu ba, abin ba zai yiwu ba kenan. Neman izini ka ce mutum za ka shigo gidansa kana neman izini, in ya ce kar ka shigo, dole in ka shigo kaga ka saba. Amma sai kai amfani da abin da yake cikin constitution na ƙasa cewa an yadda kowa ya addininsa, ya yaɗa da'awarsa. Kai ko da temple ka zo kai a ƙofar gidanka ko a unguwarku ko a inda kake bautar gunki, a doka ta ƙasa baka saba ba, kana iya addinin da kake so. Sai zama duba da wannan doka da aka sa cikin constitution na ƙasa, da jihar da Izala za a je a yi wa'azi, sai a ce ana sanar da jami'an tsaro rana kaza za a yi kaza, don kar a yi wani abu ya faru su ce ba sani ba, bare su ba da tsaro. Aikin ku ba da tsaro ne, mu kuma aikin mu wa'azi. Muna sanar da ku ku ba da tsaro, ba cewa mu idan ka kira mu a matsayin ka na DPO ko kwamishina ka ce ya ba mu nemi izini ba, sai mu ce a doka ta ƙasa ba inda aka ce mu nemi izinin. Kai jami'i ne wanda kake kula da tsaron lafiyar mu da dukiya da kowa da kowa. Mu sanar da kai abin da za mu yi, gashi ba yaƙi ba ne, kuma muna da dama a constitution ɗin da kake karewa mu je mu yi wannan da'awa. Don haka kuma ya danganta da garin da za a shiga da irin yadda wato musamman malaman bid'a na wannan wuri suka karɓi abin da zafi ko da sanyi. Don haka za ka ga a wancan lokaci za ka ga mafi yawan da'awar, ko ka ce 70 ko da 5 cikin 100, za ka ga ana zafi saboda yanayin da ake a ciki da yadda wato musamman malamai ko gurɓatattun malaman da suke gada a wannan za ta musu illa ko a aƙidarsu ko a rayuwarsu ta yau da kullum ko a matsayinsu ko girmansu. Dole za ka ga wa'azin mafiya yawa ya taho da zafi. Wannan kuma baya hana in muka dawo jihohi kuma, kamar yadda Laraba suke ce ahal Makka adara bi shi'abiha. Mu a Kano za ka ga a wannan lokacin da'awanmu ba irin waccan zafafawa ba ce, duk da kanan a ya kai da yanayin da take, amma tun da mun fahimci yadda matasa suke karɓan abin, dole muka bi, ba mu zama cewa masu tsanantawa can ba, ba kuma masu sau a sakaci can ba, tsakiya dai wasat.
Zan zo in ji ya kuka yi mu'amala a Kano, zafafawa da kuma tausasawa da kuma tasirinsa wajen karɓan da'awan, zan ce da'awar sunna. Amma bari in dawo wajen Malam Abba. Mahimmancin a ce malami ya ƙware a wani fanni na ilimi da kuma tasirin shi a da'awa. Ko kuma a'a, a matsayin shi na malami mai da'awa, dole duk abin da ya shafi ilimi na addini duk sai ya san shi. Kana cewa kai ka fi mai da hankali a aƙida da kuma fiƙihu. Sauran ilmomin kawai dai in ka ɗan fahimce su ko wani malami ya yi bayani a kansu, za su iya taimaka maka wajen gudanar da karantarwanka da da'awanka. Ya abun yake a wajenka a da'awa?
To alhamdulillah. Ba wai ban damu da hadisi ba. Kusan ban taɓa ganin littafin Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, a hannun wani ba, ni a hannuna na ga kayana. Sai da ina cinikin littafi. Sannan sanda Silsilatul Ahadith Da'ifa ta fito, ban ga me ita ba. Ni na sa aka samo min a Saudiya, aka zo min da ita. Ina yi wani janibi ne ba na shiga. Wajen inganta ko wani abu ba zan shiga ba. Amma hadisi ai shi ne jigo, daman kiran mu kitabu da sunna. Me yasa muke karkata wajen fikihu? Shi ne mutan garin suke kai. Yawancinsu ba ruwansu da hadisi. Akwai wuraren da suke karantar da hadisin. Kuma karanta hadisi kusan ma an nuna wa mutane tabarrukan ake. Ba aiki za ka yi da shi ba. To idan ka shigo mazhabar mutum, ka zo ka yi magana a ciki ga abin da aka ce, zai fi fahimta. Misali yanzu ka ce a fara yin aƙida ce farko, Wani ce maka ba wannan ba, sai ka ci to mu komo Lahallari. Ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi. Me ake nufi da wannan?
Ka mai da shi aƙida
Kaga shi kenan. Ba ni na fara ba kenan. Ba Muhammad bin Abdul Wahhab ba ne, ba Ibn Taymiyyah ba ne, ba Ibn Qayyim ba ne. A littafinmu ne na Malikiya. Misali, ka zo kana magana ainihi akan istiwa'i. To in ka zo ka ce za ka zauna kana ebo hadisai, kana ebo abu, sai mutum ya ce kai nisa, sai ka ce to mu ɗauko risala mu gani me aka ci. To zai fi masa sauƙi, sai da kowa ya shiga ya yadda kuma da ita, an yadda da risalar. Kamar yadda tarihi yake gwada ma, kafin Qur'ani ya zo ƙasar Hausa, risala ta fara zuwa, tun da 'yan kasuwa suka kawo addini. Kana zuwa nan gaya mushi wa huwa fawqa arsihil mazidi bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi.
Ya salam.
Ni na faɗa? Muhammad bin Abi Zakari wani ne ya faɗa, ba ni ba ne, fikihu ne. To sai ai duguzun duguzun. Shi yasa muke mai da hankali wajen wannan a wannan lokacin. Amma ba hadisi shine jigonmu da Qur'ani. To amma kuma wajen da'awa mun fi amfani da wannan. Na ji akwai malam kamar ya faɗa a wani wuri da muka wuce. Mun zo mun zauna za mu yi wa'azi a cikin birni ne, a cikin gari, a gefen Dala. Akwai wani wanda na san shi, Allah ya masa rasuwa. Babba ne sosai a Ƙadiriya, kuma sharif ne, kuma ana ganin shi wali. Aka ce za mu yi, sai ya zo wurin ya zaune mana shirin. Kowa aka ce ya tana mu ce ba komai, ku bar shi ya zauna. Sai ya zamanto abun da muke kwatin, sai muka koma Algunya da Talibin Tariqil Haq ta Shehu Abdulkadir, Fatahu Rabbani Shehu Abdulkadir. Sai ce wallahi ai da aka zo a ce sai mu ce a ba malai taliki, ce wallahi ai bai sa abun haka yake ba. Ba abun da zai karyata.
Ƙwarai.
To
Tunda abin da imani da shi, shi aka ta biyon tana aka shigo masa.
Watul biyuta min abwabiha. So da kar i zamanto wannan, shi yasa mu a Kano dole tunda akwai malamai na fiqihu, akwai hadisi, kuma kaɗan ne malaman hadisin. To kaga ba za mu dogara da wannan ba, don wani ma bai ma san menene hadisin ba, babu ruwan shi. Kawai lugga ya sani da fiqihu. Amma hadisi muna karanta jigo ne ainihi, wato muna wannan, amma tun da ni ba zan shiga fagen da zan ce in zo in shiga tsarin ilimin hadis ko da wani ɓangare, a'a, kawai iyakarta mu karanta, mu fahimta, mu ɗauki hujja yanda za mu zo mu gamsar da mutane wannan. Kuma wani lokacin wani in ka ce masa ma shehunsa ya faɗa, to ya fi ka gaya masa annabi ya faɗa. Sabida sai ya ce ai shi bai sai kai wajen annabi ba, shi iya ya ce shehu ya tsaye da shi, ya tsaye da shi, to ya za ka yi da shi? To sai ka dakar da shehun nasa. Wannan shi yasa muka fi yin amfani da wannan. Kuma kamar yacce malam ya faɗi a ɗan raida a kai gaskiya, a baya ƙarancin ilimi ya riga ya zamanto ya ba da dama an samu tsaurace-tsaurace masu yawa wanda sai daga baya aka gyara. Kuma wajen gyara sun an sha wuya a gaskiya. Sabida me? Mutane suna da dalili. Duk wanda ya zo ba ka da malami ƙwararre, kuma an zo ana da'awa, wannan ya ɗan yi ɗan karatunsa kaɗan zai iya yi, za ka ce to shi ma a ba shi dama yi da'awa. In ka ce ba zai ba, sai ya ce manzo Allah ce ballighu anni walau aya.
Walau aya, eh.
To ya za ka hana ni ni? To don haka dole wani lokacin sai an bari an saro ta da yawa, sannan sai a daure na a gyara. Misali a Kano, da ba dan marigayi Malam Lawal Ƙalarawi ya zo ya wuce ba, ko kuma tun yana ma da rai, da wa'azi dai na sunna zai wahala. To amma saba ɓangaro ta ya kwashe su ce duk wannan ku rabu da su, da su da Kiristoci ma ɗaya ne.
Shi Ƙalarawi.
Ƙalarawi. Yana maganganu masu girma, ya kama sunan malami ya maka kaca-kaca. To kaga da muka zo sai muka ji sauƙi, saboda duk abin da za mu faɗa ma ba za mu iya kaiwa gefensa ba.
Shi ya muku sharar fage kenan a da'awar sunna?
Ya mana sharar fage. Mu kuma Izala mun yi wa malamai da yawa sharar fage. Allah ya ji kan marigayi Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, wanda malaminmu ne, Malami ba iya na haka ba, na zauna a gurfana na yi karatu a wurin shi. Da yawa lokacin an zo an ce ai 'yan izala suna kyamarsa, suna cewa kaza, suna cewa kaza. To wani lokaci ka yi fushi sai da shin da shi bai fiye shiga cikin jama'a ba, kaga dole ya abu ce an ce kuna yi kaza, an ce ba a yi. Na ce amma gafarta malam, ka sa abu ɗaya. Wallahi mun share maka fage. Da aka zo mu muka jaƙuma muka ce wa'annan ai hagu da su. To ana wannan kici ne sai ka zo ce a'a cikin su za ka ce yawwa ga wani wallahi ya ce a dan tantance, sai suka saurare ka. Da ba dan mun yi zafin ba kai saukin ba zai taimake ka ba. So da ka shi zafin akwai yacce zai taho. Kuma duk sanda abu ya zo daman da'awa a farkonta dole in ta zo ta aƙida tana da zafi.
Me yasa ita da'awar aƙida ɗin take da zafi? Shin saboda su mutane sun an ɗora su akan wani abu wanda zai wuya sosai a iya cire su a lokaci ɗaya, shi yasa ake buƙatan zafi sosai a wannan lokaci?
Shi ma yana ciki, amma mafifici rigimar inda take, kai kana ganin ga daidai, mutane ya kamata su bi, su kuma sun ƙi, suna son ba ma wai su bi daidan ba, kai ka da ka bar rashin daidai su. Shine ya qawm mali ad'ukum ila najat wa tad'unani ila nar. Ai takaici ne. Ya ni yanzu ina ƙoƙari ina so in kai ku tudun mun tsira, ku so kuke in je in tafi wuta. Kaga takaici ne wanda ma Allah ya aiko yake yi. Sabida kaga nan ba zafin da yake yi, waton takaici ya za a yi, ni so nake a tsira, ku kuma so kuke mu zo mu tafi wuta gaba ɗaya. Wannan dole akwai wannan siffar. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce katangwaci na da ku kamar faɗa wuta ne. Ni na ku aini kullum ku kuna kare kai ya faɗa wuta, shi na sai ya zo ya faɗa. Yace to na ci ƙubakan wandon ku na riƙe kaf ko aini zaɓin ku dan kar ku je wuta, ku kuma kuna ƙoƙarin ku ƙwace ku tafi. To dole duk mai da'awa in ya zo wani lokacin sanda yake zafin bai sani ba. To amma kuma a hankali a hankali sai kuma usulubin ya zo ya canja, sai ya gyara. Amma ba yawan zafin da ake, wani abu yana iya fin ƙarfinka. Kamar shi Ismail Idris, wallahi akwai abin da ba shi yasa ba, ni da malamin san wani. Misali cin yanka, wallahi ba shi cewa
Ba shi ce.
Ba shi ce ka a ci yankan wanda ba ɗan izala ba.
Wanda ba ɗan izala ba.
Kasuwa.
A kasuwa, yankan kasuwa ba shi faɗa ba.
To wa ya faɗa?
To yan zafi sun hau mumbari sun faɗa, amma duka kuma an goyi bayan su. To in yi zo wariya bai san rigimar da zai ba. Amma duk sanda ya zo garin nan, akwai ɗaya daga cikin wanda abokinmu ne muna tare da shi, shi ike siyo masa abinci kuma a Ikeja ya ci.
A shi saboda
Ni nake turawa in ce a je a siyo mu abinci, ya ce ai ka san wanda nake ci. Wani lokaci kuma na tambaye shi ni da shi ga daga gafarta malam.
Saboda shi yana matsayin jagora na ƙasan suka faɗa, da haka za a ce kamar shi ne masalan ya faɗa. Shi yasa?
Za a yi shi ma ai zai iya, ba bai zai fito ya faɗa ba, amma in an faɗa za ka yi. Akwai abin da wani lokacin jagora yake, mabiya suke yi, amma jagoran in ya fito ci karo da su, to da abokanan can rigima zai ji ko da nasa na gida, to sai ka ga ya abu. Amma hankali daga Kano muka yi ta sabta ne da yawa wanda ba ci yanka ba. Amma mu da malam rana ɗaya ba mu taɓa je na cin yanka ba. Mu ba ga hujja ba. Sunan mu ma guragu. Kuma aka zo aka leko masallacin aka su waye, in ga ce wane wane ce wannan guragu ne suna cin yanka.
To zan zo mu ji wannan kissar kiran ku da ake na guragu, me yasa ake kiran ku da shi? Ina ganin insha Allah a halkar mu ta gaba za mu zo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya sosai. Yawa masu kallo da sauraro, na lokaci ya mana halinsa, sai ku biyo mu a kashi na gaba insha Allah. Sannan kuma wanda suka samu wannan kashi ɗin, kusan zan ce na shida kenan. Akwai biyar da suka gabata, sai ku nemi su a shafukanmu na sada zumunta inda za ku iya zuwa ku kalla tun daga na farko har zuwa ila wannan da muka tsaya, wanda kuma za mu ɗora insha Allah na gaba in Allah ya yarda. A madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo muku a akwatunan talabijin ɗinku ko kuma a kafar sauraron mu ta rediyo, Da kuma manyan bakin namu, Malam Abba Adam Ƙoƙi da kuma Malam Abubakar wanda aka fi sani da Kandahar. Ni na Sani Musa Magawa ta yake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka alkhairi. Shukran jazilan. Barakallahu fikum.